إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na biyar yau 10 ga watan Al-Muharram bayan shekarar hijira 1444, yau 8 ga watan 8 shekara 2022. Satin da ya gabata mun kwana a cikin hadisi na biyu, hadisin mala'ika Jibril alaihi salam, wani sai na Umar amirul mu'minin ya rawaito shi, yake ba mu labari. Wata rana suna zaune tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya bullo gare su mai tsananin farin tufafi, mai tsananin bakin gashi, ko ba a ganin alamun tafiya a gare shi, ko babu ɗaya daga cikin da ya san shi. Har sai da mutumin na ya zauna wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya jingina gwiwarsa zuwa gwiwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ɗau tafukansa a kan cinyoyinsa, sai na ce masa, ya Muhammad, ka bani labari game da musulunci. Masallam ya ce shine ka shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma cewa annan Muhammad manzan Allah ne, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadan, ka tafi aikin hajji idan ka samu iko. Ya ce sadakta, ya ce ka yi gaskiya. Sai da Umar ce fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Ce sai muka mamaki, shi mai tambayar da yake tambayar kuma shi ne yake gazgatawa. To a wannan guri muka tsaya, yau za mu tashi a tambaya ta biyu. Qala fa akhbirni anil iman, ya ce ka bani bayani game da imani. Dazu yayi tambaya akan me martaba ta farko, wani zango na farko wanda shi ya kamata a shiga, duk wanda ke so ya musulunci shine musulunci. To yanzu zango na biyu za mu shiga, zango ne wanda yake matsatse, ba kowa ke shiga cikinsa ba, sai wanda Allah ba wa dama. Mutane da dama musulmi ne, da dama musulmi ne, amma mumini sai wanda Allah ba shi iko. Allah ka ba mu iko. Haka wannan martaba ce ta biyu wanda ta samanta ta fita. Me ake nufi da iman? Al-iman wasu suka ce shine at-tasdiq, gazgatawa. To amma wasu malamai suka ce at-tasdiq ba shine kawai imani ba. Ma'ana imani al-iqrar, tabbatarwa, wa i'tiraf, da yadda da furtawa, al-mustalzam lil qabul, wanda ya sa mutum ya yadda, wato ka yadda, ka faɗa kuma ka amince. Suka ce wal id'an, da sulmiyewa, al-muwafiq lishar, wanda ya dace da shari'a. Suka ce baka gani idan mutum ya ce ya yi amanna, ya imani, amma wannan bai ishe shi ya shiga musulunci ba har sai ya aiki. Idan mutum ya ce musulunci gaskiya ne, amma baya sallah, baya azumi, baya shiga shiga musulunci guda biyar, bai zan musulmi ba. Suka ce misali Abu Talib, bafan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yadda cewa ɗan ƙaninsa annabi Muhammad sallam annabi ne na gaskiya, ya san bai taɓa ƙarya ba kuma baya ƙarya, Allah ne ya aiko shi, kuma yake cewa zai kare annabi sallam da duk abin da ya mallaka, kuma ya kare shi. Ya kare shi da cewa shi dattijo ne a cikin Qurayshawa, ga shekarunsa, ga iya lafazinsa, ga dattakunsa, suka kwarjininsa suke barinsa saboda baffansa. To amma wannan bai ishe shi ya shiga aljanna ba, bai mutuwa da kalmar shahada ba. To haka wannan ba shi ba ne. Lallai mutum ya samu al'id'an, ya samu sulmiyewa a bisa tsarin da dace da shari'a. Suka ce ko da a larabci ka duba, idan ka ce amantu fulanan, Laraba ba sa faɗin haka, sai ka ce saddaqtu fulanan, na gazgata wani.
An ba ka ce amantu fulanin ba, saboda lafazin saddaqa muta'addi ne, ya ta'adda bi maf'ulin. Shi kuma amana lazim ne, fi'li lazim. Saboda ka abin da ya dace a ce a nan shine al'iman, silmiyewa, yadda da kuma karbuwa. Ka karɓi tsarin da aka baka, ka yadda zuciyarka ta amsa. Sha suka ce qaulun bil lisan, bakin mutum ya faɗa, zuciyar mutum ta ƙudurce, sannan gaɓɓai su aikata. Sannan yana ƙaruwa da aikin lada, sannan yana raguwa da aikin zunubi. Allah ke sham da aikin zunubi. Qala, ya ce sallam ya bashi amsa, me ake nufi da imani? Yace an tu'mina billah, ka imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Sannan mutum ya imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Wannan su ne shika-shikan imani guda shida. Idan mutum ya ƙi yadda da ɗaya, ba mumini ba ne shi. Dole sai ka yarda da su innan guda shida, ga sanan reras an aje maka su. Sai fara an tu'mina billah, ka imani da Allah. Imani da Allah akwai abubuwa guda huɗu da ake so mutum ya samu. Abu na farko, ka yarda cewa lallai Allah shine la ilaha illallah, ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai ɗinsa. Sannan abu na biyu, ka yarda da cewa Allah munfaridun bi rububiyyatihi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaɗaita da rububiyarsa. Me ake nufi da rububiyya? Shine ar-rabbu, wato Allah shine mai halitta, mai ba da abin da za a rayu da shi. Ruwan saman nan ya sako, bishiya ta fito, abinci ya tsiro, mu ci. Wa yake ba mu wannan? Allah shine ar-rabb. Da ba ma nan ya farar da mu, ya halicce mu, ya ba mu abin da za mu sha, ya ba mu abin da za mu ci. Ka dace Allah shine kaɗai zai maka wannan. Duk mutumin da ya shakka Allah dai ya halicce shi amma abinci ba Allah ba ne, ba musulmi ba ne shi. Sannan abu na uku, ka yarda da cewa Allah munfaridun bi uluhiyyatihi, Allah shine kadai ya kasance Allah. Me Allah? Allazi ta'allaha, wanda ya zama Allah, bi ma'ana yu'badu, za a bauta masa. In mutum ya ce a'a, ai akwai allola da yawa, idan zai tafi kasuwa akwai Allah da zai roƙa, in zai tafi neman ilimi akwai Allah da zai roƙa, in zai bulaguro zuwa wani gari akwai Allah da zai roƙa. Kaga mutum ba magana imani, ba musulunci. Sannan abu na huɗu, yadda cewa Allah ya siffantu da sunaye da siffofi maɗaukaka. Sannan kai imani da su yadda Allah ya ba mu labari game da sunayensa, siffofinsa. Kai imani kawai asalin ba mu labari game da sunayensa da siffofinsa, babu ƙari, babu rage, ba mu kamantawa, babu saisaitawa, babu ƙari, babu rage. La ifrat wala tafrit wala tahrif wala tamthil wala takyif. To mutum ya imani da wannan, to lallai ya imani da Allah. Suna ce wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa. Al mala'ika jam'u malak, malak guda ɗaya, mala'ika mala'iku da yawa. Wane ne mala'ika? Mala'ika wata halitta ce wanda Allah ya halicce ta da haske. Saɓanin ɗan adam, Allah ya halicce mu da me? Yumɓu, ƙasa, taɓo. Saɓanin aljanu, Allah ya halicce su da me? Da harshen wuta. To su mala'iku daban suke, halittu ne na daban. Wannan za ka yi imani da mala'ikun nan dukkaninsu jumlatan wa tafsilan, wanda Allah ba mu labarinsu a Ƙur'ani da sunna, ka imani da su. Kada ka ce ka yadda da mala'ika Jibrilu, ba ka son Mika'ilu, saboda Mika'ilu bai sauko da ruwan sama a unguwarku ba, babu abinci, babu arziki. Wannan harkar Yahudawa kenan. Suka ce su ba ya son Jibril, wanda Jibril shi Allah yake aikowa yake kisbar da su. Wata kabila a nan Najeriya ma tana girma Jibril. Aka ce mutumin ya bar hanyar Abuja ya hanyar Niger. Ina Niger, ban faɗi garin ba ko ba gane ba. Sai wani ɗan sanda tsare su a hanya, ya ce fito, kawo takardunka, ya sunanka?
Ya ce Jibril. Ya ce a Jibrilu da kansa, koma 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 koma. Ya ce ita ka mala'ika da kansa. Sai bai shi ya tafi. To saboda haka mutum imani da mala'iku jumlatan wa tafsilan. Qur'ani ya ba mu labarin wasu mala'iku da sunayensu. Akwai Jibra'il, mala'ika Jibril alaihi salam, shine shugabansu. Yana da fuka-fukai guda 60. Ɗaya kawai in ya buɗe shi ya rufe sararin samaniya. An sallam ya gani sau biyu, ya gan shi bacin an aiko shi, kuma ya gan shi lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan shine ɗan aiken Ubangiji, Allah yake aiko shi zuwa ga annabawa. Sannan shine ka mana wannan hadisin ya tambayo nan a ciki muka ji. Sannan da iko ya iya ɗaukar surar da duk Allah ya bashi dama yayi. Gudunsa ya fi ƙarfin misaltuwa. Sai na Abubakar lokacin da ake magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Miraji, cika cika ji gogon naka ya ce ya je Baitul Maqdis, in ji Qurayshawa kenan kafin maka gogon naka ya tafi jiya daddare ya je Baitul Maqdis. To tafiyar wata 3 ce, ba mota, babu jirgin ƙasa, dutse ne, in kaga dutse a gaban ka sai ka kewaye shi, ka yi shi a tale tale sannan ka wuce, haka wajen yake. Malam ce a'a, akan mai bazan imani da abokina ba wanda ke bani labarin wahayi ya zo masa daga saman bakwai a lokaci ɗaya, don kuma ya ce ya je tafiyar wata 3, wani abu ne? Ba wani abu ne. Wanne fi nisa, saman bakwai shi fi nisa ko tafiyar wata 3? Saman bakwai. To malaka Jibril alaihi salam Allah ya bashi wannan iko. Sannan akwai Mika'il, shine wanda Allah ya wakilta masa sauko da ruwan sama da iska da fito da tsirrai. Sannan akwai Israfil, shine mala'ikan busa ƙaho. Sannan akwai malakul maut. Hadisi malakul maut ya ce, Qur'ani ma malakul maut ya ce, mala'ikan mutuwa babu sunansa. Sannan akwai Ridwan, shine khazinu jahannam, a khazin aljanna, wato mai gadin aljanna, Allah ba mu aljanna. Sannan akwai Malik, yadda zuwa cikin Alqur'ani, wa qalu ya Malik liyaqdi alaina rabbu qala innakum makithun, shine wato mai gadin jahannama, Allah ya ce mu da jahannama. Kowane mala'ika da aikinsa. Kowane mala'ika da aikinsa. Asalin muke cewa laqad atati as-sama'u wa haqqa laha an ta'it, cewa wato sama ta cika ta tumbatsa, ta yi nishin ƙoshi da cika da nauyi, kuma ya dace saman nan ta nuna cewa ta ƙoshi ta cika. Ya ce babu inda za ka sanya in yatsunka guda huɗu a sama face sai mala'ika qa'imun lillah, yana tsaye yana sallah, ko ruku'un ko na ruku'u, au sujudun ko sujudu. Saman nan fa da kake gani, wani zai ce inda jirgi ke zuwa, inda jirgi ke zuwa ba can sama inda aka wuce nan, inda jirgi ke zuwa nan nan ne, bai da nisa. Akwai mala'ikun da suna nan Allah wakilta su su zo da sallah asuba, wani su karɓe su, wani su zo da la'asar. Ya ta'aqabuna alaikum mala'ika, mala'ikatun bil laili mala'ikatun bin nahar, su kai abin da suke kenan. Haka wannan mala'iku suna cikin mu, mu ba mu sani ba, da su za mu yi sallah. Ya ce Abdulkarim ya makara, alal misali. Ya ce Malam Adam ya zo da wuri, alal misali. Allah sa su dinga mace da ta alkhairi. Sannan akwai mala'ikun da Allah wakilta su kawai ga mutum addu'a, su ga mai ciyarwa su ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ɗaya ce Allahumma a'ti mumsikan talafan. Kawai su abin da Allah ya sa suke kenan. Akwai mala'ikun da su kuma kawai suna zaune suna rubuta abin da muke yi. Ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na'am. Sannan Allah ya sanya wasu da su zama hafaza, masu kiyaye mu. Suna nan suna kayaye mu, wani sun riƙe hannunsa, wasu riƙe kafarsa. Haka kanin mu suke cewa in kaga mutum ya faɗi, mala'iku ne suka sake shi, saboda lafazin hafaza, masu kiyayewa. Wasu kuma addu'a suke. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Sai muku sallama, assalamu ya yan aljanna, assalamu alaikum.
Kowane mala'ika da aikinsa, ba mu san adadinsu ba. Ya zo a cikin hadisin sallam, lokacin da ya je Baitul Ma'mur, ya je Sidratul Muntaha, kullum mala'iku 70,000 suna shiga su ibada su fito, ba sa sake dawa sai ƙarshen duniya. Wa ma ya'lamu junud rabbika illa hu. Haka mala'iku suna ɗimbin yawa, ba sa cin abinci, ba sa buƙatar shan ruwa, ba sa gajiyawa, ba sa saba Allah. To lalle mu imani da su jumlatan wa tafsilan, wanda Qur'ani suna suka ba mu labari muka san su, mu imani su, da wanda ba mu sani ba mun ce sami'na wa atana, mun ji mun bi. Sannan ce wa kutubihi, da littattafansa, littattafan Allah Tabaraka wa ta'ala, damir ya'udu ila Allah. Kutub jam'u kitab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya da littattafai zuwa ga annabawansa da manzanni, amma wanda muka sani kaɗan ne. Akwai Alƙur'ani, akwai Attaura, akwai Linjila, akwai Sufi Ibrahim, akwai Zabura Dauda, su kaɗai muke da su. To mutum ya imani da su, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Sannan kai imani da cewa wanda wajen Allah suke, littattafan nan daga wajen Allah suke. Duk da cewa yanzu an samu wasu littattafai da aka kokoma ɗaya su, aka canza musu fenti, aka canza musu kwalmada, aka ƙara tsawon wani, aka rage tsawon wani, aka canza masa fenti, wani baki ne koma ja, wani ja ne koma fari, aka ce duk na Allah ne. Wasu littattafan in ka ji labarin su, kashe-kashen su, abin ba magana. To amma sai ka ce ka imani da na asali wanda ba a canza ba, sannan kisoshin da aka ambata a ciki da ibadun da aka ambata a ciki, ka imani da su. A bisa wannan ne wasu malamai suke magana akan shari'ar ta zo kafin mu, me mawqifin musulmi a ciki? Alaga misali, shar'u man qablana, suka ce akwai kashe-kashe guda uku. Alaga misali, akwai hukunce-hukuncen da suka zo a cikin wannan littattafai wanda shari'ar mu ta zo da su, irin namu irin nasu, suka dace da namu. To wannan za mu imani da su saboda sun dace da namu. Akwai shari'ar ta zo tasu ce amma ta saba da tamu. Kamar mu an ba mu dama an nan tafi'a mai amfani da mai buzu, mu je mai buzu mu gyara shi mai amfani da shi, mu ci naman raƙumi. Su ku an haramta musu cin naman raƙumi. To haga irin wani shari'ar ba za ka yi amfani da ita ba. Kashi na uku shine wanda bai saba addinin mu ba ko shari'ar ba ta zo da shi ba. Nan ne aka samu sabanin malamai na usul cewa za ka yi amfani da shi ko a'a, wanda kauli ne mai faɗi a cikin usul fiqh, wanda yake so sai ya koma ya samu bayani a ciki. Wayannan littattafai daga wajen Allah mu'jiza ce kowane annabi, lalle mai iman da su. Yace wa rusulihi, da manzannin Allah. Ar-rusul jam'u rasul, rasul guda ɗaya, rusul da yawa. Me bambanci tsakanin rasul da annabi? Akwai tadakhul, lafazin akwai wato kama da juna wajen ma'ana, amma ƙauli mafi inganci game da bambanci tsakanin annabi da rasul shine annabi mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa wahayi da shari'a, ya umarce shi ya aiki da ita, amma bai ce ya sadar ba. Za ka ga annaba da dama Allah ya yana musu wahayi. Allah ya yi wa Annabi Zakariya wahayi, ya yi wa Annabi Yahya wahayi da makamantansu, da Sulaiman da makamantansu. To amma shi ko manzo shine wanda Allah masa wahayi da shari'a, wani suka ce sabuwa ko kuma ba sabuwa ba, da ƙari a bisa wacce take kafin tasa, sannan kuma aka umarce shi ya aiki da ita, ya sadar da ita, ya kira zuwa gare ta. To wayannan annabawa da manzanni tun daga Adam alaihi salam zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a Qur'ani ma da 25. Za ka imani da su jumlatan a dunkule, wa tafsilin, da sanin su wanda ka sani filla filla. In biyar ka sani, ka imani da su. In 25 ka san labarin su, ka imanin su gaba kiɗa. Daga cikin su akwai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su suka zama mai manya-manyan annabawa, su ne al-mursalun. A cikin al-mursalun Allah ya zaɓi suka zama mai Ulul azmi min ar-rusul. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka ma wasana bihi Ibrahim, Musa wa Isa na la tafarraqu fi. Wa'annan guda biyar aka ambata: Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Su ne ulul azmi rasul. Allah ya ba su katafaren nauyi da aiki. Mafi falala a cikinsu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace inna Allah qad takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahim khalila. Hakika Allah ya riƙe na zama khalil. Menene khalil? Wato abokantaka da soyayya mafi kololuwa. Mu zaman take mu ta duniya ba za mu iya samun mutum ya zama khalil ba, sai daga samu sadiq, friend. Friend is my friend, abokinka ne. Amma hulla ba za mu iya ba, saboda hulla tun daga makwarkwaɗon kai zuwa dunduniya duk ta wannan ci. Biyayya cikin makanta, kariya cikin makanta, soyayya cikin makanta. To haka ba mu iya wannan abokantaka ba. Ka soya abinci ka bashi, ci abokina, kai baka ci ba. A zo wajen inuwa, shiga inuwa, kai ka tsaya a rana. Za a yi bacci, i bacci abokina, kai kana tsaye baka yi bacci ba. To shi za mu iya wannan? Mutum ba zai iya wannan ba. To kamar ki sallam, Allah ya riƙe shi ya zama mai khalil, kamar da Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalilan. Yace law kuntu muttakhidan min ummati khalilan lattakhadtu Ababakarin khalila. Da zan riƙe wani ya zama khalil, abokina irin wannan, aboki na kololuwa, da har riƙe sai Abubakar ya zama shine khalil. Amma Allah ya riga ya riƙe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk da abin da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah, kana umma shi kadai, nation, wato tafiya ce ga baki ɗaya shi Annabi Ibrahim. Allah ya jarrabe shi da abubuwa, ya ci nasara a ciki. Wa ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Allah ce fa atammahun, ya cika su. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ya zama lima. Allah ya bal'ance shi da mahaifi, mahaifi minista a lokacin. Ya bal'ance shi da mutanen garinsa, ya bal'ance shi da matarsa kyakkyawa gaske ba haihuwa, ya bal'ance shi da sarki mugu azzalimi, ya bal'ance shi da ɗansa wanda yake son sa, ya daɗe bai samu ɗa ba, aka ce yanka shi. Ya bal'ance shi da gina Ka'aba, ya bal'ance shi da yau kansa kaciya. Duk abin da ɗan adam wani aka gaya masa ba zai iya ba sai irin wannan, sai suka zama ulul azmi na rusul. To ka lalle kai imani da su, kai musu biyayya, ka yadda da su, ka so su. Wal yawmil akhir, ranar ƙarshe. Daga jin lafazin yawmil akhir, ranar ƙarshe, wato akwai ranar kafin ta, kafin ita kenan. Suka ce ranar kafin ita ce ranar duniya, al yawmul awwal ta duniya, yawmul akhir ita ce ran tashi alkiyama. Wani suka ce a yawmul akhir ita ce ƙarshe a duniya, kuma ita ce farko a lahira. To mutum ya imani da ita. Wanda za mu zo mu bayani akan alamun tashin alkiyama idan muka zo ƙarshen wannan hadisi insha Allah. Ya ce wa tu'mina bil qadar khairi wa sharri. Mutum ya imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Me ake nufi da kaddara? Suka ce kaddara wani abu ne mai muhimmanci bawa ya san shi, ko mai haɗarin gaske, nan da na ɗan adam muke faɗawa ciki ya mutu murus, kamar ba a cinikinsa. A nan da nan mutum zai sassauci, ya kauce aƙidarsa, ya ɓata tauhidi, ya ɗauki muƙamin Ubangiji ba wani. Iman da ƙaddara. Wa ɗan adam ya tashi akan camfi. Daga mutum ya samu ɗan jarinsa, ya fara aikin alheri, ya fara ɗan samun riba, sai wani ya zo ce ka kaza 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 kaza, sai bayan kwana biyu ka fara ganin babu riba, an fara sacewa, bera ya shigo, gafiya ta shigo. Shi ai mutumin nan ne, shikenan mutum ya faɗa mai. Mutum ya auri 'yan matarsa 'yan baka, haka duk an shiga layin mai camfi, superstition. To alqadar shine mutum ya imani da abin da Allah ya kaddara mutum, ko alkhairi ko sharri. Mutane sun kasu zuwa kashi uku game da imani da kaddara. Wato dan adam shi yake da ikhtiyar ɗinsa, yake da choice ɗinsa na rayuwa. Har zaka tura suna cewa you can make your destiny Zaka iya yin tsarin rayuwarka. In rayuwarka ta yi kyau, kai ne. In ta ɓaci, kai ne. Suna gani babu mashi'atullahi a ciki, wato Allah ba shi da iko akan ɗan adam. Sun goge kaddara kwata-kwata. In ka sa kuɗinka a hannun jari a kasuwanci, ka samu hasara, kai ka yadda. Kana da iko ka zare kafin bankin ya ruguje. Kai ka yadda, kai ka yi. To akwai jabariya. Su kuma jabariya akasin wannan, cewa suke dan adam bai da choice, bai da ikhtiyariya, ba shi da ra'ayi, bai da irada, bai da kudura akan komai. Irada Ubangiji, bi ma'ana Allah ne mutum komai. In mutum ya waye gari gan shi musulmi, haka Allah yake musulmi. Ya mutum talaka, haka Allah ya shi talaka. Kar ka ma ka je kasuwa, kar ka damu kanka da zuwa kasuwanci, talaka ne haka mutu. Shi kuma in kafiri ne, in ya shiga musulunci ma ya shirme, saboda damun kafiri Allah ya shi. Jabariya, Allah ya yi maka ijbar, jubbir ala kaza, an wajabta maka dole sai ka zama haka. Allah ya fausa ɗinka. Su wannan qadariya annufa masu korewa suna ganin cewa idan haka ne Allah ya zalunci, wal yazu billah. Allah ya halicci mutum kafiri, sannan kuma Allah ya masa azaba. Suka ce wannan an yi zalunci. To yasa Allah goge mai wa mallahu bi dhallamin lil abid. Allah bai mai zalunta bayansa ba ne. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Yake wada cikin hadisi qudsi: ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah ya haramta zalunci, ba zai zalunci. Kungiya ta uku su ne masu ra'ayin aqida Ahlus sunna wal jama'a. Su mai ra'ayinsu sun imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci dan adam, ya halicci ayyukansa. In ne haka, Allah ne ya halitta da zan yi haka, a rubuce ke filawul mahfuz, rana ran kaza, a lokaci kaza, awa ta kaza, a saƙon na kaza zan yi haka. Allah ya rubuta, Allah ya ba da iko. Sannan ni ma ya bani mashi'ata khassa, ra'ayina, iko na. Yasa ake cewa man sha'a falyu'minu, man sha'a falyakfur. Kaga ya baka irada, ya baka kudura, ya baka iko. Ba kawai Allah ne ke control ɗinka ba. Kaga mutum ma ya ce ai shi tunda Allah ya halicce shi talaka shikenan, ba shi ba arziki. A ka je ka ta nema, ka ta nema. In noma ce kai kai noma, idan hannun jari ka sa ka ta kasuwanci har sai ka samu. Ko ban da karatu, tunda ban da karatu shikenan haka za mu koma ga Allah ba mu haddace Qur'ani ba. A'a, ka je ka ta nema har sai ka yi. Allah ce inna hadinahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ba dan adam komai. Saboda wannan iradar da Allah ya ba mu, shi yasa Allah zai mana azaba idan mun kauce masa. Saboda wannan iradar da Allah ya ba mu, kana da iko ka zaba, choice, kai zabi, shi yasa Allah ya ba mu aljanna saboda mun bi shi. Wannan ita ce hikima ta gaba kiɗa. Saboda lallai mutum imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kaddara nan wa yake aiko ta? Allah ne yake sanya ta inda ya ga dama, ga wanda ya ga dama. Wani suke cewa mummuna kaddara kishiya, kishiya ce kadai mummuna kaddara. Ita uwar gida kenan a wajenta mummuna kaddara kishiya, to da kishiya ta zo tana fitar da uwar gida. Amma akwai mummuna kaddara, akwai mai kyau. Wata tayin kishiyar kyakkyawar kaddara ce, kyakkyawar kaddara ce. Akwai matar da in aka auro ta sai ga Allah ya nufa mai gidan ba zai samu arziki ba sai ran da ya auro wance ya unguwar wance a guri kaza, sai arzikin. Amma da ba zai aura ba shikenan. Kaga Allah ba shi dama, Allah bai masa dole sai ya aura ba, Allah bai mana dole sai mun sallah ba, amma ci mai sallah ya umarce mu. Haka wanda ya sallah kansa, wanda ya kin sallah kansa. Qala, ya ce sadaqta. Malaika ya ce kai gaskiya. Qala fa akhbirni an al-ihsan. Yace kamar labari game da al-ihsan. Menene al-ihsan? Shine kyautatawa ko kyautayi ko kyautatawa. Asalinsa shine al-bazl, bayarwa. Wani akwai kyautawa, kaman ina ce da shinkafa ko gero ko na abu, ya ce kyauta mun mana, sai na ƙara maka. Ya kyauta kenan. Akwai ihsani. Ihsani aljuhu, Akwai ba da naira, ya wannan akwai ihsani, masha ai duk ka je wajen sai baka ihsani. To irin sa ake so. Yanzu irin wannan majalisin namu da ana ba da ihsani, ai da masha Allah, masha Allah, layi za a dinga yi layi. Allah ba malam kuɗi ya ba da ihsani da malam ladan insha Allah. Saboda haka al-ihsan, malamai suka ce me yake cikin al-ihsan? Shine wato mutum ya samu al-ikhlas wajen ibada, ya samu mutaba'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a duk lokacin da mutum ya samu ikhlasi wajen ibada, sannan ya samu kyakkyawar mutaba'a ga sallam, qad ahsana, ya kyautata. Kisa al-ihsan daraja ce ta uku wacce a tsoke take, tafi imani tsokewa. Wato musulunci haka yake, akwai fili, kowa zai shiga wanda yake so. Sai aka zo imani sai ya haka, ba kowa zai shiga cikin imani ba sai wanda yake ya riƙe wannan rukunin guda shida. Ihsani kuma haka, ba kowa zai shiga ihsani ba sai wanda ya ba da al-ikhlasi cikin ibada, kyakkyawan ikhlasi, ya bibi ma sallam a cikin ibadarsa kyakkyawan bibiya, sai a ce wannan ya kyauta. Allah ka samu dace. Bisa za mu ga a cikin bayanin da ya bayar, kala ya ce al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarah, shine ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. Bauta wa Allah kaman kana gani, akwai wata kalma sunanta mai al-muraqaba. Mutum yuraqibullah, kana kirdado, kana tsinkayin Ubangiji, lallai Allah yana kallon ka, lallai Allah yana jinka. Nan me zai ba mu tsoro? Al-khawf wa khashiya, da tsoron Ubangiji. Wato ka bauta wa Allah kana tsoron sa, kai tsoron Allah, kai tsoron hukuncin Ubangiji. Allah da iko nan da nan ya sauya komai, ƙasa ta koma sama, yadda suke cewa dankali an juyin dankali, ƙanana sun koma sama, 'yan siyasa kenan, manyan sun koma sama. Allah sai fai da haka. Sannan sai faɗi mataki na biyu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Muddin baka ganin Allah, ka sama cewa Allah yana ganin ka. Kisa lalle mutum ya bauta wa Allah mai kwaɗayin shiga aljanna, mai tsoron azaba Ubangiji. Idan mutum ya samu wani ihsani, ya tsira. Cikin duhu zaka shiga, cikin rami zaka shiga, ko sama janna zaka je, duk zaka tuna Allah. Amma idan mutum ba da ihsani, ba ma sai ya shiga rami ba, a fili sai abin da ya ga dama. A fili sai abin da ya ga dama. Na sarki duk mutumin da bai imani da tashi alkiyama ba, sai aikata abin da ya ga dama. To da baya muraqabatullah, abubuwan da suke sa ake muraqaba Ubangiji, malamai suka ce daga ciki akwai yawan karanta Alqur'ani da tadabburinsa da ma'ani an-nazar fil ma'ana, da sanya ma'ana a zuciya. Me kake karanta Qur'ani, me Allah ya ce, ba kawai harkar kurame ba da bebe. Kurma bebe be aka da bebe ba sa jin junansu. Ko kai ka haɗu da ɗan China ya maka cananci, kai masa Hausa, kun yi gabas da yamma. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Ƙur'anin magana Allah, lallai mutum ya gyara. Abu na biyu suka ce tsoron lahira, tsoron gana da Ubangiji, tuna mutuwa, tuna hisabi, ya sa mutum ya dinga muraƙaba, ya dinga tuna Allah. Sannan suka ce kwaɗayi soyayya ta samun shiga aljanna, kwaɗayin samun shiga, samun rahama Ubangiji, zai sa mutum ya samu al-ihsan a cikin ayyukansa. Qala fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Suka ce mafi ƙolluwa shine an ta'budu Allah ka annaka tara, ka bauta Allah kamar kana ganin sa. Wace wannan daraja ta fi kowace. Wani bawan Allah ya ce ina so in samu khushu'i a cikin sallah, za a yi na samu? Yace in kana sallah ka kabbara kana kallon alƙibla, ta ɗauka gabanka alƙibla ce, sama Allah na kallon ka, damanka aljanna, hagunka wuta, bayanka shaidan ne, wasu suka ce kuma bayanka mutuwa, ƙasanka siraɗi, kana haka ka faɗa. Ka san masu sallah suna haka girgizar nan, ba zai girgiza ba, na kan siraɗi zai girgize, sai ji kamar zai faɗa. Yana wasa hankalinsa ya fita, Allah yana kallonsa.
Qala, sai ce fa akhbirni an sa'a. Nan bai ce sadaqta ba. Suka ce ai ya faɗa sau nawa? Sau uku ya wadatar, baya buƙatar sake cewa sadaqta. Yace fa akhbirni an sa'a, ka bani labari game da sa'a. Suka ce an kira sa'a sa'a ita ce akhiru sa'atin fid dunya, ya ce ƙarshen sa'a ta duniya wacce babu wata sa'a sai wannan lokacin da za a busa ƙaho. Kala sai ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi wanda ake tambaya sani ba. Wato da inda kai ya mala'ika Jibrilu duk ba mu san me ake nufi da sa'a ba, ba mu san lokacinta ba. Tun da lafazin fa akhbirni an sa'a, ba labarin sa'a me ake nufi, wato an waqtiha, lokacinta kenan. Baya tambaya ba ne akan alamominta, ana tambaya yaushe ne lokacinta. Sai sallam ya fara bashi magana game da alamominta. Magana a taƙaice game da sa'a, tashin alkiyama, ita ce lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tada matattu gabaki ɗaya, mutanen farko da na ƙarshe, da aljanu da mutane da dabbobi gabaki ɗaya. Shi yasa za ga wasu mutane ba sa son wannan al'amari, ba sa son maganar mutuwa, ba sa son maganar tashi da kabari kwata-kwata. Saboda sun san sun yi zalunci, sun san ba su da gida a can. Za'ama allazina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah ya rantsuwa kala uku, lalle za a tashi ku, za a ba ku labarin abin da kuka aikata. Wai ta wannan sa'a lokaci na daban. Allah ce ma ta'tikum illa baghta, za ta zo bagatatan, mutum na shan rake, wani na ɗakin amaryarsa, wani na kan dokinsa, wani na cikin jirgi, wani yana saban Allah, wani na sallah. La ta'tikum illa baghta. Yas'aluka annaka hafiyun anha, za a tambaye ka kamar kai ne mai bincike ko mai masanta. Qul inna ma ilmuha inda Allah, iliminta a wajen Allah yake. Yas'aluka anis sa'a, qul inna ma ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'a takunu qariba. Yas'aluka an sa'ati ayyana mursaha, yaushe ne lokacin da ta zo? Qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Ashe sa'an nan da muke wani sa'in baka cin abinci ban ka tuna sa'a. Wallahi wani bawan Allah malam ya kawo aka masa kaji, malam yana cin abinci, zai ci malam kajin nan, da wani bawan Allah ya ja wannan ayar sai tashi zumbur malam, ya ce daɗinsa ya tafi da garɗinsa, ba zai iya cin abincin da ba ga maganarsa. Kaka mara lafiya ne, ba shi da lafiya, bakinsa ya ɗaci, bakinsa ya bushe, taransa yake, ka kawo masa cinye kaza zai karɓa? Muna tare yaushe za ka kama cinye kaza wannan? Ce ka cuce mu. Ba zai karɓa ba. To mutumin da ke tuna Allah malam ya tuna tashin alƙiyama, abin babban al'amari ne. As-sa'a lokaci ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaye da shi, za mu riske shi. Inna sa'ata la'atiyatun fasfahi safal jamil. Hakika sa'a lokaci la'atiya tana zuwa, tabbaci hakika. Idza waqa'at alwaqi'a laysa lawqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a. Ita ce khafida rafi'a, ta mai da ƙato mai girma mai shura ta mai da shi makaskanci, wanda ba kowa ba a duniya zama shine babba. Allah ka ba mu wannan, mu ba kowa komai ba a nan, mu zan mu ne komai a can ya Allah. Wannan ko su ne nan ake ji, ake kunna jiniya, ake matsawa, in sun faɗa a ji a can ku zaba kowa ba. Allah ya mu. Sai ce fa akhbirni an amaratiha, kamar labari game da alamominta. Malamai suka ce ayyana ashratuha, ashrat ma'ana alamatuha, amaratuha wa alamatuha wa ashratuha, duk alamominta. Suka ce an tashi alƙiyama sun ka zuwa gida nawa? Gida uku. Kashi na farko shine kashin wanda ya riga ya tafi, ya shuɗe, ya abu. Alamun tashi alƙiyama ne ƙanana sun tafi sun shuɗe. Daga ciki akwai mai bi'athatun nabi sallallahu alaihi wasallam, aiko ma'aiki sallam da haihuwarsa, alamun tashin alƙiyama.
Asan ce bu'istu ana wasa'at ka hataini. Allah ya ni da tashin alkiyama kamar haka. Wannan ya fi wanda kaɗan. Kamar annabi ne wannan, kamar tashin alkiyama haka, babu nisa haka, bambancin kaɗan ne. Sannan daga cikin alamun tashin alkiyama in shiqaq alqamar, wata yake ce, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Wata yake ce a garin Makka, Qurayshawa sun gani, matafiya ma sun gani, sun ba da labari. Ilimin science na yanzu, na ilimin sararin samaniya, ya tabbatar da haka. A jikin wata akwai inda yake kamar ya tsage amma ya haɗe, ba san me ya tsaga shi ba. Daga cikin alam tashin alkiyama har ila yau, buɗe Baitul Maqdis alam tashin alkiyama ne. Sannan ta'un Umwas, wato wata kwalara da aka yi a garin Umwas, gari kusa da Baitul Maqdis, wanda mutane da dama suka rasu da cin sahabbai da dama. Wani sai na Umar ya zo zai tafi ya shiga garin, aka ce masa akwai ta'un Amwas. Aka ce fa ana mutuwa. Ya ce kharajna min qadrillahi ila qadrillah, mun mutu da kaddara Ubangiji, zan fada cikin kaddara Ubangiji. Amma da aka bashi wannan hadisin, an sallama yake cewa an fara taitaye su, an fara tare su, sai aka san unguwar nan na ne. Sannan akwai Fatul Qustantiniya, buɗe ƙasar Qustantiniya na farko. Wannan ciki akwai sahabbai da suka yi da su aka buɗe. Wani suka ce a lokacin Muhammad al-Fatih da ya buɗe shi ake nufi wannan buɗewar. Amsalam ya ba da labarin za a buɗe, kuma aka buɗe. Da akwai alam tashin alkiyama wanda kuma a yanzu suna afkuwa, ba su gama afkuwa ba, su ne wanda za a faɗe su a cikin wannan hadisi. Sannan akwai alam tashin alkiyama manya-manya wanda ba su zo ba, za su zo nan gaba. Daga ciki akwai almalhamatul kubra, yaƙin da za a yi babba, suna kiransa suna a Majdon, wato yaƙi tsakanin masu gaskiya da masu ƙarya, yaƙi tsakanin haske da duhu, yaƙi tsakanin ahlullahi da ahlul shaitan, yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Sannan daga cikin alamomin da ba su zo ba har ila yau akwai sakwar Annabi Isa alaihi salam, akwai zuwan Dujal. Wani Dujal zai fito a garin Asbahan, a nan zai shahara, Yahuda guda 70,000 su biyo shi, wanda zai karaɗe duniya ga baki ɗaya a cikin kwana 40. Wata ranar a zamaninsa rana ɗaya kamar shekara guda. Yanzu nake ji wani scientist wanda yake aiki a NASA ya faɗo, yake faɗa game da climate changing, canjin yanayi, cewa NASA ta gano wani abu wanda zai iya riskar duniya na tashin hankali, amma ta ƙi faɗa. Su ma da suka zo ganin America, a California aka kama su. To da aka ce duniya ta rikice ko wani abu zai faru, zai samu duniya, mutane haka cewa su babu doka, babu tsari, tunda za a mutu. Wannan shi in zai mutu ma bai iya mutuwa ba. To wannan hadisan suna ke cewa rana ɗaya a zamanin Dujal kamar shekara, wata ranar kamar wata, wata ranar kamar sati, wata ranar kuma kamar ranaku. Haka za a zo lokacin da rana za ta zo ta shekara ɗaya ba ta faɗi ba, ko kuma dare ne ai shekara guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ka sa dare ne, saboda gwara da rana ko akan a ce dare ne. Dare abin bai daɗi ba. Eh, ka ta kunna inji kana zuba mai har sai mai ya ƙare. Allah kiyaye. Amma inda ranar da sauƙi, eh, Allah ka mana afuwa. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci. Zai shiga ko ina a duniya, Dujal zai kara a duniya ga baki ɗaya, daga mashriqi da magharib, ba inda bai je ba. Makka da Madina kadai bai shiga ba. Wani suka ce da Baitul Maqdis Allah zai hana shi. Zai zo Madina, lokacin Madina akwai kofi guda tara, a bisa kowace ƙofa akwai mala'ika ya zare takobinsa. Sai hau kan ɓangaren dutsen Uhudu, sai ga masallacin Ma'aikin sallam, ya ce za ka ƙasar Muhammad, wanda shine fadar wa Muhammad. Sai kuma wani bayan dutsen Uhudu ya zauna ya yi sansaninsa a can.
Zai zo da aljanna, zai zo da wuta, zai zo da kayan alatu, dukiya, yana tafiya duk dukiyar duniya tana binsa. Zai zo da kiɗa mai daɗi wanda ba taɓa jinsa ba, duk mai jin daɗin kiɗa sai ya bi shi. Ko da mutum ya mutu, inda yana jin kiɗa dujal ya zo sai ya biyo shi. Yasa a kul ana yin kiɗa kana haka da kanka, ko kana karkara kafa, manya kenan, manya su kafa suke haɗa, ana kada kafan ana kiɗa su ba a ganin su, sai ka kalli kafa sai kafa tana haka. Wani ko zuciyarsa take buga, zuciya tana bin kiɗa. Ballantana mutum ya hargitse ya dinga tuma tsalle yana faɗawa yana rawa. Subhanallah. Kisa maganin dujal kan da Suratul Kahfi, duk ran juma'a kan da Suratul Kahfi, imma ayoyi 10 farko ko aya 10 ƙarshe ko surar gaba ki ɗaya, aya 110. Allah ba mu sa. Daga cikin alamun da ba zo ba, sauka Annabi Isa alaihi salam zai kai shi a Babul Lud a garin Damashq, wajen wata manara bai za an da kashe shi. A ce Annabi Isa alaihi salam zai so ko ya samu Mahadi. Mahadi sunansa Ahmad dan Abdullah ko Muhammad dan Abdullah, jika ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ta ɓangaren Hassan ba ta ɓangaren Hussein ba, haka sallam ya faɗa. Shi Mahadi za a yi masa baya a maqamin Ibrahim. Sojoji za su tau daga garin Sham za su yaƙe shi, Allah kisfar da su a Baida a kusa da Makka. Sai su ga lallai wannan shine Mahadi na gaske. Duk Mahadi da suke ta mu ne Mahadi mu duk ƙarya suke ba na gaske ba. Shine fa za a tafi yaƙi a ai sansani a Baitul Maqdis. Ana cikin sallah a garin Damashq sai Allah ya kawo isa ko da Annabi Isa alaihi salam a garin Baitul Maqdis. A sallah asuba zai sako a cikin fuka-fukan mala'iku za a saukar da shi. Sai Mahdi ya matsa da baya ce sallah, ya ce a'a. Sai Mahdi ya ce, sai Annabi sai ya ce masa imamukum fikum, limamukum yana cikin ku, saboda girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shine fa za a fara yaƙin Yahudawa. Zai kashe alhanzir, zai karya salib, giciye. Duk wanda bai imani da shi ba ya halaka. Sannan ya dako kifiya ya harba dujal ta same shi a makoshinsa. A wutar wayar dujal yana hada ido da Masih Isa ibn Maryam. Saboda wannan Masih Isa ibn Maryam, wannan Masih Dajjal, wannan Christ, wannan Antichrist, haka abin yake. Ɗaya kishi ɗaya ne. Aka ce ya zubu kama ya zubu al-milhu fi ma. Sai dujal ya fara narkewa, yana narkewa kamar yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa. Saboda ya ga Annabi Isa alaihi salam. Isa sallallahu lokacin da ya tumci ɗaya daga cikin mutanen Madina game da cewa ko shine dujal din, shi ma da kansa ya ce ai idan ni ne lan tusallat alayya. Ya ce Allah bai baka izini a kaina ba, ka ce Annabi Isa ne da kashe ni ba, ta kai ba ka kashe ni ba in shi ne. Daga cikin alamun tashin alkiyama wanda ba su zo ba har ila yau, khuruju dabba, fitowar dabba wacce za ta zo ta sa wannan ya muslim, wannan ya kafir a jikinsu, muslim kafir. Hawan cewa suke ma suna zai bata, a daina faɗan suna sai dai muslim kafir, muslim kafir. Wani dabba ɗin, wani suke cewa dabba ɗin wai mota ce, ba mota ba ce. Suka ce a kullum ma dubba al'arzi, duk abin da ke dubdub a ƙasa ita ce mota. Kuma yanzu motoci suna magana yanzu. Ni da mota ta bata magana, ta bata yi. Ba ka kisa irin wani abu a ba su a yadda shari'a ta kawo su. Ishirin lokaci? Na. Saboda haka wannan su ne alamun tashi alƙiyama guda uku, wanda suka zo suka shuɗe da wanda kuma ba su zo ba. To wanda za su zo kuma muke cikinsu a yanzu shine Annabi ya ba da labari a wannan hadisi. Ya ce an talida al'amatu rabbataha, shine kaga uwa ta haifi ubangijinta. Wasu malamai suka ce a ƙarshen duniya za a samu bayi da yawa, yadda mutum zai mallaki baiwa ɗaya sai ta haifan masa ɗa, sai ya sai da ita ta kekewa wajen mutane, sai ta sake dawowa, sai ta zo lokacin da ɗan nata shine ya zama mai gidan, mai gidanta kuma.
Wannan wata fassara kenan. Wata fassarar cewa mutumin da ba kowa ba, ba a kallonsa, ba dan kowa ba, iyayensa a fitati wulaƙantattu, zai zo zama shine gwamna, ya zama shine sarki, ya zama shine shugaban ƙasa, ya zama shine sanata, ba da za'i. Kuma in ka duba yanzu haka ne, da za ka duba tarihin gwamnoninmu da shugabannin ƙasanmu, cikinsu akwai wanda ke zuwa makaranta babu takalmi, ko babu? Ya je makarantar boko babu takalmi, ko kayansa a yage, amma Allah ya ɗaga shi ya zama shine iyayen gari, manyan gari su faɗa a ji. An talida al'amatu rabbataha. Mun suka ce a misalin farko ma yayi, an samu sarakuna a wannan garin babarsa baiwa ce, amma ya zo masarki, shine sarkin gari, babarsa baiwa ce, ta samu ɗaukaka saboda shi. Ana samun sa da yawa. Wa an tara al-hufata al-ura al'ala. Sannan ka ga al-hufa, mutanen da ba su takalma isassu, wani takalmi ɗaya gare shi, ko ma ba ya takalmin gaba kiɗa, yana yau babu takalmi, shine hufa. Al'ura, in ma marasa tufafi gaba kiɗa, ko kuma tufafin bai ishe su ba, ko kayansa a yage, ana iya ganin tsiraicinsa saboda babu kuɗi. Al'ala suka ce wanda suke su ne na baya, na bayan baya, su ne jela, wanda suka dogara da wasu, ba sa iya abin kansu, sai dai a juya su. Yadda za ga malam ɗan baki haka yake, daga ɗan malam ɗan fari ya zo ɗan bature, ɗan baki shine kullum mai masa da yadda ka san bawansa, yadda ka san bawansa. Yasa turawa suka yadda ba wanda ya dace zan bawa sai wa, sai baki. Haka suke mana, mu ma muka yadda. Al'ala, parasite, sun dogara da wasu. Wanda yake cewa Allah ya baku mu samu, wato su Allah bai ba su ba, sai dai Allah ya baku mu samu daga wajen ku. Kaga wannan wulaƙanta kai ne ma tukuna. Kisa Allah baya ba su, sai shekara 40 50 ya mutu haka. Amma ya ce Allah ya ba mu mu baku, kaga ya canza, sai Allah ya ba su. Amma Allah ya baku, sai Allah ta baku, ko kuma ana bashi kaɗan kaɗan. Allah ya kiyashe mu. Wa'annan mutane ya suke da aka masu sufofin su? Yace ri'a sha'i, masu kiwon sha, me sha? Awakai. Dabbobi ma hawa hawa ne. Dabba mafi ɗaukaka da daraja raƙumi, ta fi tsada. Suka ce safinatu sahara, jirgin sahara shine raƙumi. Raƙumi dukkaninsa alkhairi ne. Raƙumi ita ce kaɗai dabbar da ba ta ɓata a sahara, kuma ba ta mutuwa a sahara, sai da rashin lafiya. Amma in dai da ran raƙumi zai kai ka hagari insha Allah, zai kai ka wajen ruwa insha Allah. Haka raƙumi yake. Idan raƙumi ya mutu, cikinsa akwai rizabuwa ta ruwa. Idan mutum ya ga zai mutu, sai ya yanka raƙumin, ya gasa namansa, ya ɗauko rizabuwar, tanki ne, wani ƙaton tanki na ruwa mana, fiya wata wannan, ba fiya wata na sarwa ba, fiya mai kyau. Ka gasa naman raƙumi, ka guze da shi, ka yi abin nan ya sonsa kilishi, ka sa ya bushe, ka tabi da shi. Tara minti 2 na. Sannan sai shanu, sai shanu. Duk masu shanu a duniya masu kuɗi ne, banda 'yan Nigeria. Allah shirye su. Ka je America, cowboys ɗin sun fi kowa kuɗi, cowboys masu shanu malam. Faranshi su suke fitar da madarar da ake shanta. Ina madarar nan, majinar bature, duk su suke shanunsu na malam. Saniyan nan mai fari da baki katuwa malam. Mun da kaɗai nan fulanin suka koma shidinafin. Allah shirye su, Allah shirye su, ya gyara su. Sannan sai me? Bacin shanu sai tumakai, tinkiya da rago. Daraja kenan, akwai daraja. Ko da sallah ka zo aka yanka rago, aka ce Allah sarki, gidan suwa ne, akuya aka yanka, sai ga yara suna dariya, akuya. To ya ce ri'a asha, masu kiwon akuyoyi. Wasu malamai suka ce wannan siffar ta Larabawa ce. Kuma ka duba yadda Laraba suke, Arabian Gulf, yadda suke a da. A Arab ne, Larabawan ƙauye ne, suna yawa, takalmi bai ishe su ba, tufafi bai ishe su ba, suna kiwon awakai. Amma me suke? Yake tawalun fil bunyan, suna giggina gidaje dogaye dogaye.
Ana gasar gina gidaje. Ka je Dubai ka gani, ka je Saudiya ka gani. Wanda bai taba ganin gida hawa 10 ba, in ya je aikin haji, in ya gida haka sai hularsa ta faɗi saboda kallon dogon gida. Mu gidanmu a nan Kano, banda Bank of the North, babu gida mai tsawo irinsu, babu. Sun saka gida hawa 10, hawa 20, hawa 50, gida ɗaya. Ka je New York ka gani, su ma New York ɗin suwaye? Cowboys ne masu kiwo, ba su da komai a fitati. Alam tashin alƙiyama kenan. Sun man talaka, sannan sai mutumin matambayi ya tafi. Sai na Umar sai falabistu maliyan, sai na zauna lokaci mai tsawo. Wani suka ce maliyan bi ma'ana kwana 3, wani suka ce fiye, wani suka ce bai kai haka ba, amma almuhim ai tawilan, lokaci mai tsawo. Sun maƙala, sai Aslam ce masa, ya Umar, ya kai Umar, a tadri mani sa'il? Ka san wanda yake wannan tambaya? Ka san matambayin nan? Ka san mutumin nan da ya zo bakon nan? Qultu, sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan amsar ba a faɗinta sai lokacin da ma'aikin sallam yake nan, Allahu rasuluhu a'lam. Amma yanzu aka yi maka jarabawa, za ka yi jaraba ne ko JAMB, aka tambaye ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, ka ga maki, ka ga maki. Ko kana biyu ke malam ko Northwest suka tambaye ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. In a primary ne bulala za su maka, primary ko secondary. Ka faɗi abin da ka sani. To amma gaban ma'aiki ne sallam ba abin da za ka faɗa addini, kai shiru ka miƙa wuya. Allahu wa rasuluhu a'lam. Qal, sai ce fa innahu Jibril, mala'ika Jibril ne, atakum yu'allimukum dinakum, ya zo koya muku addinin. Ashe addinin musulunci gaba kiɗa shine wannan musulunci, imani, ihsani. Wasu jama'u da dama suna cikin musulunci da gangan sun ƙi da samu imani, da gangan sakaci suka yi. Wasu ‘yan kaɗan sun shiga cikin imani, su ma da gangan sun ƙi shiga cikin ihsani. Kaɗan kaɗan suna cikin ihsani. Ya Allah ka ba mu ihsani, ka sa mu dace da ihsani. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi na biyu da muka ɗauka. Sati mai zuwa za mu faɗi abin da muka ɗauka, darasi da muka ɗauka a cikin wannan hadisi, sannan mu shiga hadisi na uku insha Allah. Malam ce rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi a cikin sayinsa, mujallali na shafi na 29. Haka Imam An-Nasa'i ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, mujallali shafi na 164. Imam Tirmidhi mujallali na biyu shafi na 101. Daraqutni hadisi mai lamba 181. Haka Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad, mujallali na shafi na 53, 52, 27, 28. Shine ƙarshen wannan karatu namu na yau insha Allah. Dan ba da dama inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, in babu kuma sai a kira sallah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.